وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Let me use this wonderful opportunity to recognize and welcome every and each of us. Among the most important people attended here, our traditional rulers in the high table, our speakers, our lecturers from the university and other respected organizations. Let me also use this opportunity to say you are welcome to this very important gathering or very important annual conference on marriage and issues related to it. I may also use this opportunity to pray for the organizers of the mentioned conference. And I will say, Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum. And I will lastly recognize and pray special prayers for our speaker, first speaker, Hajia Maryam Lemu. أطال الله عمرك في الخير وأطال الله بقاءك معنا ورفع الله مكانتك. Zan yi amfani da wannan dama in yi lale maraba ga dukkan mu gaba ɗaya da isar da wannan sako da aka ɗora mun kusan wata 3. Malama tana ta kira na, ta yi ta haƙuri da ni wajen sanar da ni wannan taro. Babban abin da ya dame mu shine yaya za mu inganta, mu kyautata zamantakewar auratayya tsakanin mazanmu da matanmu. Na farko dai, a matsayinmu na musulmi, ba za mu iya rayuwa ba sai mun yi aure. Duk mutum mai kima, duk mutum mai daraja, duk mutum mai matsayi, dole ne ya zama yana da matar da zai aura, kuma dole ne ya samar wa kansa family da zai rayu a cikinsu don ya tsare mutuncinsa da kimarsa. To amma muna wahala ƙwarai da gaske. Muna da ƙur'ani amma muna cikin wahala, muna da hadisi muna cikin wahala, muna da malamai da suka koyar da mu yaya za mu inganta rayuwarmu ta auratayya, amma kuma ba wanda suke shan wahala yau yau a duniya, wato irin matan musulmi a cikin gidajensu, wasu akan jahilci, wasu kuma akan ainihin wato girman kai, wasu mazajen akan ɗagawa da neman murƙushe mace, a danne ta, a maida ita baiwa, wata kuma bata san hakkinta ba. Da haka muke ta wahala. Ina tabbatar muku wannan shine dalilin da yasa aka shirya wannan haɗuwa da mazanmu da matanmu, ya za mu taimaki kanmu don mu samu kyakkyawan zamantakewa. Al-mu'amalatu saliha al-mabniya ala husni tabaqqul, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan zamantakewa wanda aka gina shi akan zaman aure na ƙwarai mai kyau, wani abu ne mai muhimmanci da yake dawamar da aure kuma ya zaunar da mu lafiya da mu da matanmu. Cika alkawari tsakanin ma'aurata guda biyu, mace ta cika wa mijinta alkawari, miji ya cika wa matarsa alkawari, shine wato obligations da malama ta gaya mana. Idan mun yi fulfilling ɗinsu, we are going to be succeeded a zamanmu na auratayya tsakaninmu da mazajenmu ko da matanmu. Amma matsalar, mazan ba sa cikawa, matan ma ba sa cikawa. Mun shiga daji, mun tafi wani wuri, muna neman sa'ada, muna neman peace of mind, kwanciyar hankali, amma mun bar ina ya kamata mu samu rayuwa mai daɗi da mu da 'ya'yanmu da ainihin wato iyalanmu. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar mana cewa kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a, good relationship between husband and wife, Wannan is the most important compliment da zai taimaka wajen samar da wato daddaɗin zamantakewa a tsakanin ma'aurata guda biyu. Annabi ya ce: "Ala unabbi'ukum bi aqrabikum minni majlisan yawmal qiyama?" Yace: "Ahasinukum akhlaqan almuwatta'una aknafan alladhina ya'lifuna wa yu'lafun." Kuna so in ba ku labari akan mutanen da suka fi kusa da ni ranar tashin alƙiyama ga baki ɗayanku? Suka ce eh. Sai annabi ya ce wanda ya fi kowa kyakkyawan hali. Ya ku iyayena mata, ku zama masu hali mai kyau. Ya ku iyayena maza, ku zama masu ɗabi'a mai kyau. Zaman aure ba bauta ba ne. Zaman aure ba ainihin wato cutarwa ba ne ba. Zaman aure ibada ne, zaman aure addini ne. Kuma zaman aure an yi shi ne don a samu tausayi, a samu soyayya, a samu jin ƙai. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Ubangiji cikin hikimominsa sai ya halicci maza da mata. In ya ga dama zai iya halittar mata kadai, ba wanda zai tambaye shi. La yusal amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambayan Ubangiji akan me yayi, ku ne za a tambaye ku. In ya ga dama ya maza kadai, amma sai ya ce a rayu maza da mata, zaujai ne. Da ya zo halitta sai halitta annabi Adam, sai kuma ya halicci na Hawwa a jikin annabi Adam. Subhanallah, very wonderful example. Ya kamata mu mai da hankali. Ka duba da aka zo za a halicci mace, dan a nuna maka mace galiban tana ɗamfare ne, tana makale ne da namiji. Kuma namiji ya kamata ya tausaya wa mace, ya kamata ya ji ƙayin mace. Sai aka halicce ta a ɓangaren jikin namiji, shine annabi Adam. Don me? Don ya saba da ita, don su saba da shi. Dole ka saba da ɗanka, dole ka saba da matanka, dole ka saba da wanda kuke tare kullum. To Allah yana so da mazanmu da mata mu saba da juna. Sai aka ciri wani ɓangare na jikin annabi Adam, sai aka halicci na Hawwa. Kurin sai ta tashi ta ga namiji a kusa da ita. Su ne kadai a duniya. Sai kuma Allah ya ce ke matarsa ne, kai kuma mijinta ne. Su ne asalin ɗan adam. Don me? Don a nuna mana lalle mace ba zai taɓa yiwuwa ta rayu ba sai ta nemi taimakon namiji. Haka shi ma namiji bai isa ya rayu ba sai ya nemi taimakon mace. Wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal unsa. Sai ce me? Inna sa'yakum la shatta. Wancan da aikinta, wannan da aikinsa. Wannan yana da muhimmanci mu yi ƙoƙari mu gane shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama menene abu na farko da yake shigar da mutane aljanna da wuri? Sai ce kyakkyawan mu'amala. Ki zama mai sakin fuska mai gidanki, ki zama mai yawan dariya mai gidanki, ki zama mai faɗin kalmomi masu daɗi wa mai gidanki, ka zama mai tausayin matarka, ka zama mai jin ƙayin matarka, ka zama mai ƙoƙarin farantawa iyalinka. A duniya ba ka da wanda za ka ɗauke wa kewa kuma ya ɗauke maka kewa irin matarka. Amma yau haka muke? Ba haka muke ba, ba mu da wannan. Wani yana kuka matarsa ya ce wallahi malam sai in yi sati 2 ban ga haƙorinta na dariya ba, ba ta dariya. Ya zo ya yi duk abin da za ta yi dariya ba za ta yi ba. Ya yi magana wata ran ta ce haka Allah ya yi ni, za ka canja ni ne? Shuf, to Allah ka ji wannan. Haka Allah ya yi ta, za ka canja ta? Wai haka take ita, ko a gidansu ma an san ita ba ta yawan dariya. Wani ya zargi matarsa, ke ba kya hira ne? Ke ba za a zo a ɗan tattauna da ke ba, a ɗan abin nan a ɗauke kewa? Ta ce kaga ni ba mace ce mai shegen surutu ba, in kana so ka je ka nemi mai surutu. Shikenan ta gama da shi a nan gurin, ba za ta yi ba. Wani kuma yau musibar da take damun mata, abin da suka ce wannan su ne matan mazajensu. Wannan abar kun ganta, wannan ita ce amarya, amarya shaguda, amarya ba kya laifi, amarya wacce ita ake bawa lokaci. Yanzu duk mai gida idan ya dawo, wallahi yana shigowa sai wanda Allah ya zaba, chat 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 wayarsa. He is always laughing at screen, he is not laughing at his wife. Ba zai yi wa matarsa dariya ba, amma he is laughing at screen, yana dariya wa wannan wayar, ba yi da lokacinta. Wata mata take ce min wallahi malam kuna mana wa'azi, ku ce mai kwalliya, mu gyara jikinmu, mu yi abin da za mu yi, mu ɗauke hankalin mazajenmu. Ta ce ba abin da ba na yi, amma mutumin nan zai zo wallahi ya sa ido ya kalle ni ma, ya nuna ma ya yi recognizing, wato ya yadda ya ji daɗin abin da na ya ce wallahi ba zai yi ba. In zo ta nan Yana kallon wayansa, in juya nan yana kallon wayansa. Ba sa sauraron matan yau. Amma a nan zai buɗe wannan wayar ya kalli mata 100 a dare ɗaya. Kuma kin fita kyau, kin fita tsarki, kin fita matsayi. Yaya za mu yi yau mata mu dawo da mazajenmu su rinka kallon mu a gidajenmu ba waya ba? Kun ga wannan wayar tana daga cikin matsalar da ta sa aure har yake mutuwa. Ga ba sa so a taɓa musu wayarsu. Kina taba zai ce, "Don me za a taba mun waya? Wallahi ba zan ci mutuncin ki, wallahi zan yi miki kaza." Ba a taba wayan maza yau. In kina son zaman lafiya, daga cikin shawarar nake baki, ki daina taba wayan mai gidanki tunda baya so. Akwai wani sirrin da baya so ki gani. Haka kuma din kuna da ɗabi'u marasa kyau. Wani ya kawo kukan matan shi saboda damuwa, ya ce, "Malam, mun tara 'ya'ya da ita, amma ba ta kulawa da ni." Ya ce, "Zan dawo daga kasuwa, idan na zo ne sallama, zan tarar da ita da yaranta suna kallo a falo. Zan shiga ɗaki da abu a hannuna, wallahi ba za ta tashi ta je ta karɓa ta ce sannu da zuwa ba, ba ta yi." Yace, "Ina damuwa, sai dai in ajiye musu a falon nan. Wani ya zo yana, 'Assalamu alaikum, assalamu alaikum Dudu, assalamu alaikum Dudu.' Dudu is not answering. Daga baya sai Dudu ta ce, 'Meye ne wai?' Ya ce, 'Na dawo ne, ki zo ki karɓa.' Ta ce, 'Ka ajiye shi a nan mana.' Ya zo da 'yan kajinsa a hannu da ɗan kayan miyarsa da cafanansa, ɗan abin makulace, ka ajiye a nan, saboda ba ta da lokacin da za ta saurare shi. Wancan mutumin sai ya ce abin da take shine sai ta zauna tana ta kallo da yaranta. Abinci na sai ta turo babbar 'yata su ce, 'Kai wa babanki abinci.' Ruwan sha, mabiyarta sai a ce, 'Kai mai ruwan sha.' Ruwan wanke hannu sai a ce, 'Abubakar, je kai masa. In ya gama cin abinci, ku je ka ɗauke.' What is your duty? What are you doing? Me kike yi? Maza yau suna kuka da ku cewa kun mai da 'ya'yanku su ne suke musu services, ku ba yi. Kina zaune baki da lokacin mai gidanki. Yaya za mu ji daɗin zaman aure? Ba dole ya je ya ɗauki kewa da wata ba? Ke da ake so ki wanka, ki gyara jikinki, ki mutunta kanki, ki sa turare, duk inda kika buga za ki buge shi da wani ƙanshi haka, ya waiwaya ya bi ki da kallo, ki ce, "Tukuna ma dan baka ba da kuɗin cefane lafiyayye ba, da ka samu gyara sama da wannan." Haka ake so. To amma ba a yi. To ya za mu yi mu gyara? Shine mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'armu. Su maza su ba da lokaci wa matansu, su ma matan su ba da lokaci wa ainihin wato mazajensu da kulawa. Abu na gaba shine akan samu fanɗarewa a zaman gida. Babban problem da yake damun ma'aurata, couples yanzu, shine rashin samun ɗa'a da ɓangarorin guda biyu. Mace ta fanɗare ta ƙi bin mijinta, ko shi mijin shi ma ya ƙi binta. Ba za ka yi kaza ba, ni ma ba zan yi ba. Kuma ana nan a liƙe a zaune, kuma ba za a rabu ba, sai dai a yi ta wahala. Mata nawa mazajen suka sa musu hawan jini? Mata nawa yau mazajen suka sa musu ciwon zuciya? Mata nawa yau mazajen suka sa musu depression? Wanda namiji yana iya fita waje ya je kasuwa, ya yi bayani, ya yi hayanesa, ya yi wasa da dariya, ya karya kafar kaza, ya dawo a ƙoshe. Ke fa kina zaune a gida ba kowa, daga ke sai ke, musamman wanda Allah ya jarabe ta ita kadai ne a gidanta sai yar aiki. Damuwa, tunani, sai ga mace tana lalacewa, sai ga mace tana bushewa, sai ga mace tana ƙeƙashewa. Me ya faru? Babu kwanciyar hankali a gida, ba da'a, mijin baya bi, ita ma matar ba ta bi. Malamai sun ce inadu zauja, taurin kai da ƙeƙashewa, da mutum ya zamanto mai ainihin wato nuna isa, ya ƙi bi umarnin mai gida, ko mai gida ya ƙi bi umarnin matarsa. Akwai ɗabi'a. Ɗabi'a ma'ana hali ne ta taso da shi tun a gida. To a nan abin da nake so gyaran shi ne, ku iyaye mata ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya tun a gida, ku nuna musu sanin da ɗanɗanon zaman aure tun suna yara kafin ku aurar da su. Kuma ku koya musu haƙuri, ku koya musu jin ƙai, ku koya musu wato juriya, ku koya musu tolerance. Dole mace ne ta zama tana da tolerance. Idan ba haka ba za ki wahala a irin wannan rayuwar da ba a respecting, ba a girmama mace wallahi. To akwai ɗabi'a ta taso tun daga wurin mahaifiyarta, haka take, ba a sarrafa ta, babanta bai sarrafa ta, mahaifiyarta ba ta sarrafa ta, wani miji zai sarrafa ta? A'a. Shi yasa wasu malamai suke cewa duk lokacin da ka ga mace mai tattauran ra'ayi ne, to wannan yana da tasiri akan mai iyayenta.
Yanzu kullum malaman nan ɗazu take mana hajiya take cewa babanta, she mentioned her father, wallahi uncountable. Hi, my father, my father. Me yasa? Because ya tsaya ya yi tarbiyyanta, ya mata abin da ya kamata. Amma ke mamanta, kai babanta, wani tarbiyya kai ƙoƙari kai wa 'ya'yanka don su zama matan ƙwarai? Musamman yanzu abin da yake damun mu shine muna da wata ɗabi'a, duk namiji za ku ga galibin bai damu da 'ya'ya mata ba. Idan zai je unguwa, sai ya ɗauki yaransa 'ya'ya maza, sai su tafi a mota. Idan zai je wani guri na shaƙatawa ko kanti ko shago za a sayo kaya, sai a ɗebi yara 'ya'ya maza. Me yasa ake wannan stereotype ɗin? Me yasa ake nuna wannan bambancin? Kai da kanka ka nuna kana nesa da 'yarka mace. Da wahala ki ga uba ya zauna yana cin abinci in one table da 'ya'yansa mata, baya yi. Mu dai Bahaushe, Bafulatani, ɗabi'ar mu ce. Da wahala ka ga mutum ya zo, ko da akwai masallacin mata, ya ɗauki yaransa mata ce, "Ku zo mu je masallacin Juma'a," ko "Ku zo mu je masallacin kaza," ko sallar Idi aka je, sai a ce, "Ke, kama su, bi uwarku, ku bi uwarku." In yarinya ta zo wajensa, sai ce, "Ke, tafi wurin uwarki, tafi wurin mamanki, tafi wurin mamanki." What is that? Sai kuma wai ta girma, wai sai ce wai shi babanta ne, wai yanzu yake so zai nema mata miji, wai yanzu yake so zai ba ta shawarar mijin da za ta aura. Ba ta san ka ba, ba ta san tausayinka ba, ba ta san ubuwa daga gare ka ba, umuma ta sani kawai, saboda ka watsar da 'ya'yanka mata. Wannan wallahi kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. An gaya mana a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan Nana Fatima ta zo gidan shi, Nana Fatima mata Ali bin Abi Talib, wallahi tashi yake ya miƙe ce, "Marhaban bibnati, sannu da zuwa 'yata, marhaban bibnati, sannu da zuwa." Ya sama mata wurin zama su zauna, ya ce, "Me yake damun ki? Me kike so?" Ni ko da kai yau abinda muke yi shine da yar mu ta zo ta yi aure ta zo gida, "Me ya kawo ki? Me ya kawo ki? Ina fatan dai lafiya kalau. Ni fa ba na son fitina ku na mata. Maza, yaushe za ki koma?" Yarinyar ka tana zuwa gida kana tambaya wai yaushe za ta koma. Wata ta ce, "Baba, zuwa ne na gaishe ka, kuma na dan dafo maka kaji da farfesu, na kawo maka, gashi nan ka da." Ah, Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi. Ah, to bismillah. Sai da ya karɓi farfesun da ta dafa masa, ya sati 2 yana ci. Me yasa muke wannan ɗabi'ar, muke nesanta matanmu ko 'ya'yanmu mata da kanmu? Wannan yana cikin dalilin da yake samu su wato zaman aure marar daɗi, saboda uban bai sai musu faɗa ba. Abu na biyu, akwai zaluncin miji. Ina magana akan sababul inad, me yasa mace za ta fanɗare. Na gaya muku akwai ɗabi'a, akwai tarbiyyan iyaye. To iyaye ku gyara. Abu na biyu, in aka amma saboda mummunan ɗabi'arsa, ya zage ni a gaban 'ya'yana, ya ci mutunci na a gaban 'yan aiki, ya zage ni a gaban ƙannena sun zo, ya yi kaza, kuma in yi magana ya ƙi saurara ta, ni ma sai na ga gwanda in maida masa da martani. Ashe mijin ne yake da zalunci, bai da tausayi, bai da jin kai. Ku maza ku ji tsoron Allah akan matan da ake ɗauka a baku. Wallahi yanzu mutum ya zo ya ɗauki faladata kabidihi, ya ɗauki ɗansa na jikinsa ya baka, ba dangin iya ba na baba, a ɗaura da salatin Annabi a ce taka ce, taimaka hidima, ta kula maka da 'ya'yanka, ita ce mai gadi, ita ce mai kula ma da dukiyarka, ita ce mai kula da rayuwarka, ita ce mai kula da rayuwar 'ya'yanka, ita ce mai maka abinci, ita ce mai ma kaza. Kullum mu kamar jarirai muke a hannun matanmu, amma kuma ka zama baka jin darajarta, baka kimanta ta, baka girmama ta. To ba za mu samu zaman lafiya ba sai an samu respect between shi miji da kuma ainihin mata. Ku girmama junanku, sannan miji ya daina nuna isa da ainihin wato rashin karɓan shawara ga matar shi. Yanzu muna da wata ɗabi'a, mutum sai ya zo ya ta abu a gidan shi, baya tuntuban matarsa. In an yi magana ce, "Ka dalla wani saurari mata, da Allah kana maganan mata, mata, mamanka mace ce fa." Yau mun wayi gari mazanmu ba sa, da yawa daga cikinsu ba sa neman shawarar mata. Ke mace wai baki da hankali, wai ke baki da tunani, abin da kika iya kicin kawai shikenan. Amma ya nemi shawararki hatta wajen aurar da yarki. Wallahi akwai matan da suke cewa bata san an ba da yarta ba, ba a yi, ba zai tuntube ta ba, ba zai nemi shawaranta ba, saboda me? Shi a wajensa baki isa ba. To wannan baki isa ba, baki isa ba, ita ma takan juya ta ce baka isa ba, baka isa ba.
Don haka sai ta kulla alaka da yarta, su je su yi ta soyayya da wani yaron, ya ta mata hidima, kuma daga baya ta zo ta zuga yar ta ce shi zaki aura, ki ce in ba shi ba sai rijiya. Uban yayi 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 yayi, kuma a kasa jiwa. Saboda me? Saboda ba kwa tuntuɓan juna. Wannan kuskure ne, ba daidai bane ba. Kuma abin da zai magance mana wannan shine mu zama muna yin shawara wa junanmu, mu zama muna taimakon junanmu akan dukkan tunani. Duk abin da mutum ya tashi zai yi da shi da matarsa, ya zauna da ita in one table, ka gaya mata. In ta faɗi wani abu na rauni na mace, sai ka ce a'a, sai kai dariya, ka ce, "Hajiya, ba haka ake ba, ai kin ga in an yi kaza sai kaza." Ce, "Oh eh, haka ne." At least she will feel that she is respected by you. Za ta ji cewa she is respected by her husband, amma ba ta sani ba. Sai dai ka je kai shawara da abokinka. Wani lokacin da matar abokinka kake shawara, amma baka shawara da matarka. Wannan mushkila ce. Kuma mata kun fi kulawa wasunku da ƙawayenku akan mazajenku. Abokiyarki ita ce mai baki shawara, amma mai gidanki ba kya karban shawararsa. To ya za mu yi mu gyara zaman auren? Shine mu rinka neman shawara a wajen miji, haka miji ma ya rinka neman shawara a ainihin wato wajen matarsa. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cikin abin da zai taimake mu mu samu zaman aure kar ya mutu, kada auren ya rasu, shine da'a da biyayya da ainihin ga miji. Manzon Allah yana faɗa hadisi sahihi ingantacce, idza sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hasanat farjaha, ya ce, wa ata'at ba'laha, dakhalat min ayi abwabil jannati sha'at. Idan mace ta yi sallolinta guda biyar, sannan abu na biyu ta yi azuminta na Ramadana guda 30 ko 29, sannan abu na uku ta kiyaye mutuncinta, ba ta yi wasa ba tana yarinta, bayan aure kuma ba ta zama tana alaka da wasu maza ba. Don akwai matan da suna auren, just take marriage as a cover kawai, they have covered themselves as kawai su couples ne suna aure, amma suna da wasu mazajen da suke alaka da su. Wataƙila mijin bai da lafiya, baya biya mata bukata. Wataƙila mijin mai yawan tafiye-tafiye ne, baya zama a Najeriya. Wataƙila mijin mai mugun hali ne, baya faranta mata, ballantana ta kusance shi. Wataƙila mijin mai kaza ne. Da haka sai ta samu wani mijin. Har wai yanzu ana da wai boyfriend. Boyfriend, what is boyfriend? Wani ya bugo mu ya ce, "Malam, ka taimaka mun a sama mu matar kirki dan Allah, amma banda wanda suke boyfriend." Yace, "Ina da mata guda biyu, wallahi duk suna da boyfriend." Nace, "What is boyfriend?" Wani sabon karatu da ban san shi ba. Yace, "Ai malam, yanzu da yawa daga cikin mata bayan mijinsu na sunna, to suna da boyfriend. Wani ma sa'an ɗanta ne, wani ma sa'an yayanta ne, wani ma ya girme ta kaza, wani abokin karatunta ne, wani makocin mijinta ne, wani abokin mijinta ne, wani kaza, boyfriend ana alaka da shi." To kun ga ba kiyaye ba, ba za ki samu rahamar Allah ba, ba za ki samu jin kai ba. Wata rana ina program a gidan rediyon Freedom a nan Kano, ina phone in in nan, ana bugo waya, sai wata yarinya karama sai ta bugo, ta ce, "Malam." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Me ya hukuncin mace mai miji biyu?" Na ce, "A kamar ya mace mai miji biyu?" Ta ce, "Ni miji na biyu ne." Na ce, "Yaya kamar mijinki biyu?" Ta ce, "Akwai wanda aka ɗaura aure fi sabilillah, akwai kuma wanda yake tana zuwa wajensa, amma mai gidanta bai sani ba." "Me yasa?" Ta ce, "Bai da kirki, bai da hali mai kyau, bai da ɗabi'a, kuma na kai ƙaransa wajen iyayena, sun ƙi su kula ni." Kaji wani disadvantage. Abinda muke da ɗabi'a, in ya ta kawo kukan damuwa tsakaninta da mijinta, "Tashi ki tafi ki bani guri, ni ba na son fitina, ko kun fiye rashin haƙuri, ko kun yi kaza." No, listen to her. Ka saurare ta, ka ji me za ta gaya maka, ka auna hankalinta, ka auna tunani, ka ce, "To na ji, lalle wannan abu bai yi daɗi ba, amma ki haƙuri, zan kira mai gidanki." Sai ka kira shi a waya, ka ce ya zo, ka ce, "Me yake faruwa tsakaninka da matarka?" Wataƙila akwai abin da ta ɓoye bata faɗa ba, wataƙila kuma ba shi da kirki ne. Sai ka ce, "To kai ɗana ne, wance ma ‘yata ce, da Allah a kyautata mu'amala, ban so in ji irin waɗannan maganganu suna faruwa, ku kyautata wa juna, ku rufa junan ku asiri." Ka saurare ta, za ta ga canji, ta san babanta ya isa. Amma ka zo ka kore ta, ka ce kar ta zauna, ba za su saurare ka ba, ba za su saurari umarninka ba nan gaba. So ya kamata don Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Manzo Allah ce ku kiyaye farjojinku, ku kiyaye mutuncinku. Duk matar da ta kuskura ta ba da mutuncinta wani namiji, wallahi ya gama da ke a duniya.
Kuna da the very expensive abu da Allah ya muku a duk duniya, mace ba ta da abin da ya fi wannan daraja, shine mutuncinki. So da zarar kin bari wani namiji ya keta alfarmarki, ba mijinki na aure ba, to ya gama da ke, ya gama da 'ya'yanki, ya gama da jikokinki, ya gama da tafakunnanki, kuma ba ki ba ganin ki da daraja. Kuma ko da ya dawo ya aure ki, zai rinka ganin ki da wannan ɗabi'a ne, zai ce ai kina zuwa wajen wasu suna yi. Da haka wallahi ku kiyaye. Wata baiwa Allah ta bugon mu waya tana gaya mu, ta ce, "Malam, ina jin wa'azinka kuma na ji daɗin shawarar da ka bayar." Ta ce, "Wallahi malam, akwai mutumin da ya fitine ni." Ta ce yana bina, ya bani sabuwar mota, ya turo mun miliyan kaza, ya ce ka yi ayi kaza, ya ce ayi kaza, ya ce in yi kaza, ya ce in yi kaza. Ta ce, "Malam, fa ni fa ina ta karɓa kuɗin nan." Ta ce, "Amma wallahi ko da mafarki ban taɓa tunanin zan ba shi dama ya ci mutunci na ba." Ta ce, "Kuɗi na riga na karɓa, yaya hukuncin su? Yaya mota da ya ba?" Na ce, "Riƙe su, ki ci ku ƙoshi, ki salatin Annabi, Allah ya sa albarka, nan gaba ya ƙara ba wata." Iyaye mata, ku rinka yi wa 'ya'yanku nasiha in za su bar gida ko suna gida. Galibin yaran ku mata suna da ado da kwalliya in za su fita waje, amma ba kwa gaya musu in sun je wurin miji su kula. Daga cikin matsaloli da suke damun mu a zamantakewar mu na aure shine kazanta. Akwai mata cikin tabi'ai ko tabi'i tabi'ina, za ta aurar da yarta, ta ce, "To ke yata, ina miki wasiya da abubuwa kamar haka." Na farko, Umama bintul Haris kenan, ta ce, "Kuni lahu ama yakun laki abda." Mijinki ki zama kamar baiwa, kamar baiwa a wajensa, insha Allah shi kuma zai zama kamar bawa a wajenki. Akwai mai gidan da na sani ya ce, "Wallahi malam, ni nake wa matata wanki da guga." Akwai mai gidan da na sani ya ce, "Wallahi idan matata ba ta lafiya, ni nake dafa mata abinci." Kaga sara laha abdan, ya zama kamar bawa. Na ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ba abin da ba ta yi min." Ya ce, "Ni kuma tana yi wa uwata ma wanki. Duk radda za ta je gaida mahaifiyata sai ta kashe mata kuɗi. Sai na ga cewa wannan matar zama ne, yar uwa ce." Kin ji siyasar zamantakewa ko? Akan mallake miji da mallake iyayensa. Idan yana da baba mai fitina, mai damuwa, kin san akwai surukai da ba su da daɗin sha'ani, ki samu kajin ki lafiyayyu, ki dafa kaji masu kyau a irin food flask ɗinku mai kyau, kwano, ki je ki ce, "Baba, na zo gaishe ka." Sai ki tura ki ce, "Ga wannan adan abin nan." In ya ci kajin nan yau, bayan wata ɗaya ya da ci, zai ce, "Kai, ka kula da yan nan fa, yar arziki ce, mai mutunci ne, mai kima ne." Amma ba ku da siyasar riƙe mazajen, iyayen mazajen ku. Idan Allah ya jarabe ki da uwar miji mai fitina, dan wannan yana cikin problem suke kashe aure, maman miji na, kuma Allah ya sa ya hada ku a gida ɗaya. Yau Allah ya jarrabe mu mata, iyayen mazaje sun mai da matan 'ya'yansu kishiyoyinsu. Akwai mutumin da ya ce, "Kullum matata ta sa atamfa, mahaifiyata leƙawa take gani wace irin atamfa ce. In ya zo gaishe ta, ni al'amarin da ake a gidan nan ban gane masa ba. Ka zo wata baiwar Allah, ka zo ka ƙyale mu muna cikin wahala. Ita matarka ita ce Holland, ita ce Sufa, ita ce wace ce, ita ce kaza, mu kuma muna cikin kaza. To mu ba za mu yarda da wannan ba." Kishi take da uwar, a kishi take da matar. Ta yi ta faɗa da shi. Abinci sai ta tura kannansa, sai a je a duba wani irin abinci ta dafa yau. Idan an ga yayi abinci mai kyau lafiyayye an masa zai ci, to wallahi sai ta yaƙe shi. Akwai mutumin da ya ce, "Bilal Azimu malam, sai ya dawo dare, in ya dawo da daddare ya kwanta, sai ta ɗauki toci, tunda a gida ɗaya suke, sai haƙuri iyaye fa, sai haƙuri, sai ta ɗauki toci light, a ƙauye ne, sai ta je ta ɗaga labule suna kwance, sai ta ce, 'Baba, zo ka sayo min tsire,' ƙarfe 1:30 na dare. Kin san me yasa ta yi masa haka? Wai don ta bakanta wa matarsa, ta hana ta jin daɗi da mijinta. Wani lokacin suna cikin bacci sai ta kwankwasa ta ce, "Zo ka sayo min kananzir." Shi, "Hajiya, ina za a samu kananzir yanzu?" To akwai wasu matsaloli da suke faruwa wanda suna kashe aure, su hana zaman lafiya a tsakanin ma'aurata, shine tsakanin iyayen miji da kuma ita matar aure. So a nan shawarar nake bayarwa shine, idan mutum ya fahimci mahaifiyarsa mai sauƙin sha'ani ce, mahaifiyarsa mai haƙuri ce, mahaifiyarsa ba mai sa ido ba ce, to ba laifi ya zauna da ita da matarsa a gida guda, tunda bai da problem da ita, akwai amfani, akwai advantages da zama da su wani lokacin. Idan ku mutum ya fahimci mahaifiyarsa tana da yar damuwa, tana yawan magana akan matarsa, tana da ɗan sa ido akan abin da ke gudana, to ka yi ƙoƙari ka raba musu gida. Ko da baka raba gidan ba, sa katanga tsakaninsu.
Ko kuma ka kai ta wata unguwa ka ajiye ta, ka rinka zuwa kullum kana gaishe ta, ka sa matar ta rinka dafa mata abinci tana ainihin kawo mata. Kai wannan zai samar da kyakkyawan zamantakewa tsakanin matarka da kuma mahaifiyarka. Sannan kuma galiban iyaye maza ba su fiye sa ido akan rayuwar aure ta 'ya'yansu a cikin gidajensu ba. Namiji bai fiye wannan ba gaskiya. Ana samu, amma ne rare cases ne, bai da yawa, kaɗan ne. So maza, ya kamata a jinjina muku, kuna da ƙoƙari, kuna da ɗan kau da kai, kuna da wannan tolerance ɗin, ba kwa sa ido akan auratayya na tsakanin 'ya'yanku da matanku. Wata baiwa Allah take cewa ki zamanto wa mijinki, kuni lahu ardan yakun laki sama'a. Ki zamanto wa mijinki kamar ƙasa, shi kuma ya zama sama. Ƙasa kullum ita take tsotsa daga sama, kullum sama ruwa take bara. Tun da Allah ya duniya sama take ba da ruwa, ba taɓa gajiya ba. To in kina bin mijinki, kin yadda za a taka ki, kin yadda ke ne a ƙasa, to kuma zai ta baki alkhairai, ya ta baki albarka. Abu na uku wanda zai taimaka mana wajen samun zaman lafiya da dawwaman aure shine ku rage zazzafan kishi, alghairatu shadida. Na'am, ba a isa a raba mace da kishi ba. Ku kwantar da hankalinku, ku yi haƙuri, don na ga wata gabanta ya faɗi. Ku yi haƙuri, ba yanda za a yi a raba ku da kishi. Amma Nana Aisha ta faɗa ƙarara, ba ta ɓoye ba, ga salaf ɗinku, ta ce ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai zafin kishi. In ji wa? In ji Aisha. Kenan ba laifi ba ne dan matarka ta yi kishi. Namijin da yake faɗa da matarsa saboda tana da kishi, wataƙila bai karanta rayuwar aure ba, marital life na musulunci. Dole mace ta yi kishi, ai ba ta zama mace ba yi. Yaya ba za ta ji tana kishin ka ba? Yaya ba za ta yi kishin kanta ba? Yaya ba za ta yi kishin mai gidanta ba? Dole ta yi. Amma abin da muke so, wato alghairatul mu'tadila, kishi wanda yake medium kishi, kishi wanda yake za a iya karɓansa, ba kishin zubawa 'yar kishiya wato maganin bera ba, ba kishin ƙoƙarin kashe miji ba, ba kishin zagin miji ba, ba kishin wulaƙanta miji ba, ba kishin cin mutuncin miji ba. Ba mu son wannan kishin. Amma ki kishi in kin ga yana magana da mata. Ya za ki zo ki zauna mijinki yana magana da mata ba za ki magana ba? Dole ki magana in kin isa cikakkiyar mace, amma da ladabi da girmamawa da biyayya. Sai ki ce da shi, wane, ni na ga wayan nan taka kullum idan ka zo kamar ina ga kana akwai wanda matan da kake kallo. Dan Allah, yanzu kana da matar da tafi ni kyau? Ki tambaye shi, kana da matar da tafi ni kyau? Ya baki ansa in ya isa. Zai ce a haba, ai ba yake. To na yi wanka, na yi kwalliya, na yi kaza, me kake gani a matan waje wanda bana maka? Na sha ba da fatawa a karatu, na ce ya halatta mace ta wawuri kuɗin cefane ta je ta yi kwalliya ta gyara jikinta, halal ne, don shi ma duk kulawa ne da gida, ko ba haka ba ne ba? Ba laifi ba ne, saboda mu maza ba ma sai wa matan, ba ma sai musu omo, ba ma sai musu man shafawa, ba ma sai musu man kwalliyan jiki, ba ma sai musu turare, ba ma yi. Ɗabi'ar Bahaushe, Bafulatani, ba ma yi. Sai namiji ya yi ɗinki sau 20, wallahi bai yi wa matarsa guda ɗaya ba. To kin ga ai dole ki nemi hanyoyi ke ma da zaki mai ki gyara al'amura. In ba haka ba, in ya ganki a wulakance, cewa zai kai wannan ta tsufa, wannan ta yi expire, wannan ga yadda take. Ki san dai hikimomi da zaki a gida, amma kada su fita daga gidan. A gani a sutura, a gani a jikinki, sai kayan abinci mai kyau da ke da 'ya'yanki ku ci ku more, duk a cikin nasa ya halatta, ba haramun ba ne ba. To a nan abin da nake so na kai ku gare shi, zazzafan kishi yana kashe muku aure. Wata ta ga mai gidanta ya zo yana gyara wani ɗakuna, ya fara fenti, ya yi kaza, sai ta zo ta ce, wai me ake nufi ne a gidan nan? Wai me za a yi ne? Sai ce, yanzu ina haihuwa, ina da 'ya'ya, ba zan yi gyaran gida ba? To yanzu nan ɗin me za a yi? Ya ɗauki kwaɗo ya kule, ta je ta ɓalle.